A wannan sati dai hankula sun karkata ne dangane da nasarorin da wato jam'iyyar NNPP ta samu a Kano da kuma wasu muhimman batu ko kuma labarai a daga jamhuriyar Nijar da za mu tattauna a wannan sati. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka da muke kawo muku sharhi kan al'amuran yau da kullum da ma abubuwan da ke faruwa jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina Faso da ma Najeriya. Sai dai a wannan sati abin da ya fi ɗauka hankulan mutane shine wato batun wato hukuncin kotun kolin Najeriya da ta tabbatar da wato Abba Kabiru Yusuf. Abba Kabiru Yusuf ɗin dai wanda ya takara ƙarƙashin jam'iyyar NNPP kuma aka dinga shiga takun saƙa tsakaninsa da APC. A yanzu haka dai kuma za a iya cewa kotun ƙoli ta tabbatar masa da nasararsa. Yanzu haka dai za a iya cewa a wannan sati Janar Tani Abdurrahmani da kuma Firaministan Nijar ɗin Musa Lamine Zeine ya karrama wani matashi wanda ya samu gasar ko kuma ya lashe gasar karatun Alkur'ani mai girma a ƙasashen waje, da kuma batun karrama wato ɗan kokowa Issaka Issaka da wato fadar gwamnatin Nijar ɗin ta yi duk dai a cikin wannan wata. Yanzu haka dai hankula suna karkata ne dangane da sabon ci gaban da jamhuriyar Nijar ɗin ke samu, batun haɗa kai da wato sauran ƙasashen Afirka, da kuma yadda za a iya cewa dai ana samun wato a sakamako mai kyau a kan wannan haɗin gwiwa da jamhuriyar Nijar ɗin ke samu da ƙasashen Afirka. Wannan dai na ɗaya daga cikin abun da ya sa duk da an raba ƙafa wato tsakanin wato Nijar ɗin da ƙasar Faransa, hakan dai bai sa jamhuriyar ta Nijar ta tagayyara ba. Ana ganin cewa dai ministan wato walwala da kuma wato cikin gida a jamhuriyar ta Nijar dai suna ƙuƙƙulla alaƙa tsakaninsu da ƙasashen wato Morocco da Burkina Faso da Mali. Irin waɗannan haɗin gwiwa dai ne ake ganin cewa suna iya kai Nijar ɗin ga gaci, suna kuma iya dafa mata ƙwarai da gaske. Kuma ta tabbata cewa dai Asiwaju Bola Ahmed Tinubu shugaban Najeriya ya fara zare hannunsa daga haɗin gwiwar ECOWAS. Sai dai duk da yake shi yanzu shugabanta ne, amma dai baya zafafawa game da abubuwan da ke faruwa a Nijar ɗin. A baya-baya dai in ba ku manta ba, wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu shugaban na Najeriya ya yi wato wasu wato kalamai da ake ganin cewa tamkar yana ƙarfafa goyon gwiwansa ga ƙungiyar ECOWAS. Yanzu haka dai za a iya cewa bayan samun nasara Abba Gida Gida ɗin, 'yan Najeriya na ci gaba da jinjina ma Tinubu da kuma Kashim Shettima, inda suka ga Tinubu ya goyi bayan gaskiya inda yake amincewa da a yi amfani da shi wajen tirsasa ma kotu ta yanke hukuncin son rai. Abba Kabir Yusuf ɗin da ya samu nasarar tasa yana da alaƙa da yadda aka bar kotunan su yi aikin su. Mutane da dama da ke ci gaba da jinjina ma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu gami da kuma Kashim Shettima da su manya-manyan alƙalan kotun ƙoli da suka jagoranci wannan hukunci da ya tabbatar da nasarar Kanawan. Yanzu haka dai an ci gaba da shagulgula da kuma jawabi na musamman na godiya da gwamna Kabiru Yusuf ɗin ya gudanar a jiya a filin Mahaha, babban filin taro na jihar Kano da aka gudanar da taron domin dai tabbatar da nasarar ta Abba kuma da yin murna da yi wa wato juna ban gajiya. Abba Kabiru Yusuf ɗin da ya gode ma al'ummar jihar Kano da ma Najeriya da ɗimbin dubata al'ummar da suka dinga sashi cikin addu'o'insu na alkhairi.